بالصحة والعافية. الله تعالى فائدة: للإنسان قوتان، قوة علمية نظرية وقوة عملية إرادية والإرادية. واستكمال القوة العلمية إنما يكون بمعرفة فاطره وبارئه، ومعرفة أسمائه وصفاته وأفعاله، ومعرفة الطريق التي توصل إليه، ومعرفة آفاتها، ومعرفة نفسه، ومعرفة عيوبها. وبهذه المعارف الخمسة يحصل كمال قوته العلمية، وعالم الناس أعرفهم بها وأفقههم فيها. واستكمال القوة العلمية الإرادية لا يحصل إلا بمراعاة حقوقه سبحانه على العبد، والقيام بها إخلاصا وصدقا ونصحا وإحسانا ومتابعة وشهودا لمنته عليه وتقصيره هو في أداء حقه، وهو مستحي من مواجهته بتلك الخدمة، لعلمه أنها دون ما يستحقه عليه ودون دون ذلك، وأنه لا سبيل له إلى استكمال هاتين القوتين إلا بمعونته، وهو مضطر إلى أن يهديه الصراط المستقيم الذي هدى إليه أولياءه وخاصته، وأن يجنبه الخروج عن ذلك الصراط، إما بفساد في قوته العلمية فيقع في الضلال، وإما في قوته العلمية العملية فيوجب له الغضب.
يا إسا يا إسا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a da ke nan cikin Jami'ar Bayero a cikin garin Kano. A wannan yammaci na Laraba, yau muna 20 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 6 ga watan tara shekarar miladiya 2023. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Fawaid, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 28 a cikin wannan littafi, afwan, na 28 ko? Shine darasinmu na 28 a cikin wannan littafi, inda a karatu na baya muka fara fa'ida ta huɗu. Fa'idar da Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yake maganar wani ƙarfi biyu da Allah subhanahu wata'ala yake ba wa ɗan adam, ƙarfi ta fuskar ilimi da kuma ƙarfi ta fuskar irada, wato ta fuskar, wato ƙarfi a ilimance da kuma ƙarfi a aikace. Waɗannan ƙarfi guda biyu su ne suke taimakawa ɗan adam wajen ya samu ribatar rayuwar duniya, ya samu kuma ta lahira, ya ci riba a nan duniya kuma ya ci riba a lahira. Mun fara karatu akan wannan ƙa'ida ko akan wannan fa'ida da Ibn al-Qayyim yake magana akan ta a karatun da ya gabata. Ni magana akan quwwa ilmiya, al-quwwatul ilmiya, cewa ɗan adam bai san komai ba, Allah yake halittarsa. Daga baya bayan ya zo duniya kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya bashi ilimi da zai nema ta kafofin neman ilimi da Allah subhanahu wata'ala yake wa ɗan adam baiwarsu. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun.
Waɗannan kafofi, ji da gani da zuciya wadda take ishara zuwa ga hankali da Allah yake ba wa ɗan adam, ta hanyar su ne yake samun ilimi. To bayan ya samu ilimi, sai aiki da ilimin, abin da ya sani ya yi aiki da shi. Wannan ita ce kowa iradiya ɗin, alƙuwatul iradiya, ita ce alƙuwatul amaliya. Zanto ya yi aiki da kuma abin da ya sani. Waɗannan hanyoyi guda biyu su suke kai mutum zuwa ga samun rabauta, ya ci ribarsa ta duniya, ya ci ribarsa ta lahira. Ilimi da aiki da ilimi. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya yi bayanin me yake nufi da ilimi a nan. Ilimi shine ka san abin da baka sani ba. Amma wane ilimi ne a nan yake magana a kansa, wanda shine mafi wajabar ilimin da ya kamata ɗan adam ya sani kafin komai? Shine ya ce maka abubuwa guda biyar ne. Ya san Allah mahaliccinsa, ya san Allah wanda shi ya ƙirƙiri halittarsa, ya san ba shi ya yi kansa ba, Allah ne ya yi shi. Sannan abu na biyu, ya san sifofi da sunaye da ayyukan Allah Ubangijinsa mahaliccinsa. Bayan ya san Allah, sannan sani na biyu, ilimi na biyu, ya san sifofin Allah ɗin, ya san kuma ayyukansa, ya san sunayensa, ya san ayyukansa. Wannan shine ilimi na biyu. Sannan ilimi na uku, ya ce ya san hanyar da za ta kai shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, shine addinin gaskiya. San hanyar da za ta kai shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala shine sanin addinin da zai yake bautar Allah, addinin gaskiya wanda shine musulunci. Sannan abu na uku shine ya san irin abubuwan cutarwa da sukan bujuro akan wannan hanyar. Wanda zai bi hanyar zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, to lalle ya sani akwai wasu abubuwa da su ta bujuro masa wanda za su dakatar da tafiyarsa, ko su lalata masa tafiyarsa, ko su kawar da shi daga kan hanyar da take miƙaƙƙiya totar. Akwai abubuwan da za su bujuro masa ta fuskar ta wajen shedan, akwai wanda za su bujuro masa ta shi karan kansa zuciyarsa, akwai kuma abubuwan da za su bujuro masa daga ƙyale-ƙyalen duniya da sha'awarta. To sanin waɗannan abubuwa da sanin yadda mutum zai kauce musu, wannan shine ilimi wato na huɗu, shine ilimi na huɗu. Bayan sanin Allah, sanin sifofinsa da ayyukansa da sunayensa, sanin hanyar da zai bi, sai kuma sanin abubuwan da za su iya bijiro masa akan wannan hanyar. Saboda haka idan mutum yana bin hanyar Allah, to ya sani cewa wasu abubuwa za su iya bujiro masa don su ɓata masa tafiyarsa, wurin su dakatar da shi ko su koma da shi baya, ko kuma su kawar da shi daga kan hanyar. Abubuwa da za su bujiro masa ta ɓangaren shaiɗan, shaiɗan ya zo ya riƙa masa wasuwasi, wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhana al'an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Shaiɗan zai fito masa ta hanyoyi daban-daban don ya ga ya ɓatar da shi, ya sa masa burace-burace, ya sa shi yana ƙirƙiro da wasu abubuwa na dokoki waɗanda suka saɓa wa hanyar Allah, ko kuma ya sa shi ya riƙa canza halittar Allah. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Wanda duk afat ne da za su iya bujuro wa ɗan adam akan hanyar da yake bi ta zuwa ga Allah, ko kuma wani abu daga zuciyarsa, minan nafsil ammarati bisu, kamar abin da ya danganci riya ko jiji da kai ko yi dan aji a sani, waɗanda za su ɓata masa aikinsa. Aiki mai kyau amma riya ta ɓata shi, Aiki mai kyau yi dan a sani ya ɓata shi, aiki mai kyau jiji da kai ya ɓata shi. Wanda duk zuciya takan bujurowa da ɗan adam waɗannan abubuwa wanda su ɓata masa hanya. Ko kuma shayatinul insi wal jinni su kawar da shi daga bin hanyar Allah gaba ɗaya ya koma bin hanyar shaidanu. To mutum ya san hanyar Allah, sannan kuma ya san irin abubuwan cutuwa da za su riƙa bujuro masa akan wannan hanyar don ya san ya zai kauce musu. Sannan kuma ma'rifatu nafsihi wa ma'rifatu uyubiha, ya san kanshi, ya san kuma aibubbukan da ke tare da kansa. Allah ya halicci ɗan adam, ya halicce shi da wasu ɗabi'u. Akwai abubuwa masu kyau tare da shi, akwai kuma abubuwa marasa kyau tare da shi. Abubuwa masu kyau tare da ɗan adam ita ce fitra, asalin halittarsa da Allah ya yi. Fitratallahi allati fatara an-nasa 'alaiha la tabdila li khalqillah. Sannan akwai abubuwa da suke marasa kyau da Allah ya halicci ɗan adam da su, kamar zalunci, kamar jahilci, innahu kana zaluman jahula, kamar rauni, kana al-insanu dha'ifa wa khuliqa al-insanu dha'ifa. Allah ya halicci ɗan adam mai rauni, kamar musu da jayayya, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, kamar garaje, khuliqa al-insanu min ajal. Da ire-iren waɗannan ɗabi'u waɗanda Allah ya halicci ɗan adam da su, to ya san waɗannan abubuwa duka sanin su shine abin da yake suke wato su ake kira alquwal ilmiya din. Ba wai sanin ƙyale-ƙyalen duniya ba, ba sanin yadda zai ƙera jirgin sama ko da zai yi ƙera mota ko babur ko rediyo ko waya, wasu abubuwa na technology, ba wai wannan su ake magana ba. Waɗannan kafirai suna da kaso mafi tsoka na waɗannan abubuwa waɗanda Allah ce ya'lamuna zahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'an al-akhirati ghafilun. Sanin Allah da sanin hanyar da za ta kai ka ga Allah da sanin abubuwan da za su hana ka isa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala don kauce musu, wannan shine ilimin da ake magana. Shine abin da malam yake cewa wa a'lamu an-nasi aqrafuhum biha wa afqahuhum fiha. Wanda yafi kowa ilimi a cikin mutane shine wanda yafi kowa sanin waɗannan abubuwa, yafi kowa zurfin fahimta a cikin su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa ilimi, ana a'lamukum billah, na fi ku sanin Allah, saboda yafi kowa sanin waɗannan abubuwa da muka ambata. Zaka yafi kowa ilimi, duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi da'awar sanin ilimin muka na duniya ba, yana cewa antum a'lamu bi umuri dunyakum, al'amuran duniya kun fi sani, ku kuka fi sani. Annabi bai da'awar waɗannan abubuwa ba, amma ilimi na gaskiya na haƙiƙa wanda shi zai amfani mutum duniya da lahira ya fi kowa saninsa. Shi ne abin da Ibn al-Qayyim yake faɗa nan, ya ce wa a'rafu an-nasi wa a'lamu an-nasi a'rafuhum biha wa afqahuhum fiha. Wanda yafi kowa ilimi cikin mutane shine wanda yafi kowa fahimtar waɗannan abubuwa, yafi kowa sanin su. To wannan ita ce alquwal ilmiya. Sai kuma alquwal amaliyya al-iradiyya. Yace wastikmalu alquwwati al-ilmiyyah al-iradiyya la yahsulu illa bi mura'ati huquqihi subhanahu ala al-'abd wal qiyam biha ikhlasan wa sidqan wa nushan wa ihsanan wa mutaba'atan wa shuhudan liminnatihi wa taqsirihi huwa fi ada'i haqqihi. Cikar ƙarfi kuma ta fuskar aiki, ƙarfin da Allah subhanahu wataala yakan ba ɗan adam Amma ta fuskar aiki da irada, la yahsulu, baya samuwa, illa bi mura'ati huquqihi subhanahu 'ala al-'abd, sai ta hanyar bawa ya kiyaye haƙoƙin Ubangiji da suke kansa, sai ta hanyar bawa ya kiyaye haƙoƙin Allah da suke kansa, wal qiyam biha, da tsayuwa wajen aiki da waɗannan haƙoƙi, ikhlasan, ta fuskar ikhlasi, wa sidqan, da gaskiya, wa nushan, da nasiha, wa ihsanan, da kyautatawa, wa mutaba'atan, da biyayya, wa shuhudan liminnatihi alaihi, da halartu baiwar Allah gare shi, wa taqsirihi huwa fi ada'i haqqihi, da gazawarsa shi wajen sauke ko biyan haƙƙin Allah subhanahu wataala da ke kansa. Wato a nan yana gaya maka ita kuma alquwal ilmiya, alquwal amaliyya, ƙarfi na ilimi, abin da ake nufi ƙarfi na aikace, abin da ake nufi ana nufin aiki da abin da Allah subhanahu wata'ala ya sanar da mutum ta hanyar sauke haƙoƙin Allah da suke kanka. Haƙƙin Allah da yake kan bawa shine ya bauta masa shi kadai, kada ya haɗa kowa da shi, kamar yadda ya zo cikin hadisin Mu'adh: Haqqullahu 'ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an. Bayi su bauta wa Allah, kada su haɗa kowa da shi. A bautar Allah shine sanin abin da Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, da bauta wa Allah da wannan abin. Bautar Allah dole ta kasance ta cika sharuɗan nan guda biyu: zanto abin da zaka bauta wa Allah da shi daga Allah yake da manzansa, sannan kuma ka yi bautar dan Allah. Waɗannan su ne sharuɗan bautar Allah subhanahu wataala da karɓuwarta. Ta zanto bautar nan ka yi ta ne kamar yadda Allah ya koyar, manzansa ya koyar, kuma ka yi ta dan Allah, ba ka yi ta dan wani abu na duniya ba. Shine a nan malam yake cewa ba ta yi wa a samu wannan ƙarfi a aikace sai ta hanyar kiyaye haƙoƙin Allah da suke kan bawa, ya tsaya da wannan haƙƙin nashi, wato ya bauta wa Allah da ikhlasi, ya bauta wa Allah da gaskiya, ya bauta wa Allah da nasiha, ya bauta wa Allah da kyautatawa, ya bauta wa Allah da biyayya ga Allah da manzansa, wa shuhudan liminnatihi alaihi, ya kuma riƙa hararo, ya riƙa hango baiwar da Allah subhanahu wataala ya yi masa. To kada ɗan adam ya riƙa manta baiwar da Allah ya yi masa, wato baiwa masu yawa, ba ɗaya ba ba biyu ba, wanda idan ɗan adam yana hararo su to kullum zai riƙa rena abin da yake na bautar Allah. Saɓanin idan baya duba irin ni'imomin da Allah ya masa, to kullum zai riƙa ganin ƙoƙarinsa, zai riƙa ga abin da yake na bautar Allah ai yayi ƙoƙarinsa, yayi iya bakin ƙoƙarinsa, ba zai ga gazawarsa ba. Amma in yana dubo ni'imomin da Allah yake kwararo masa, to nan ne zai riƙa sanin cewa fa shi har yanzu bai yi komai ba dangane da haƙƙin Allah subhanahu wataala, har yanzu kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Haka zai riƙa ɗaukan kansa, haka kuma zai riƙa zama kullum yana gani, yana gano ni'imomin Allah, wanda wannan zai ƙara masa ƙaimi wajen bautar Allah da gode masa. Fa huwa mustahi min muwajahatihi bi tilka al-khidma, yana jin kunyar Allah subhanahu wata'ala wajen ya fuskance shi da wannan hidima ta ibada da yake yi. Saboda me? Saboda yana ga abin da Allah ya masa ɗin nan ba kaɗan ba ne, saboda haka shi ɗan abin da ya zo da shi kaɗan ne, har kunya yake yi ma ya fuskanci Ubangiji da wannan aikin nasa. Li'ilmihi annaha duna ma yastahiquhu alayhi, saboda ya san cewa wannan ibadar da wannan hidimar da yake yi ƙasa take da abin da ya cancanta yi masa, ta yi ƙasa da abin da ya cancanta yi masa. Wa duna duni zalika, kai ƙasa da ƙasa ƙasan haka ma. Saboda haka har kullun yana rena abin da yake yi na bautar Allah, yana rena abin da yake yi na hidima ga addinin Allah, Wannan abin kuma shi zai ƙara masa ƙaimi kullum ya tashi ya ga cewa ya yi. Amma kada ya riƙa jin cewa a yanzu duk wani haƙƙi ma da yake kansa yanzu ya sauƙi, ya sauƙi. Wanda zai riƙa ganin cewa shi yana zikiri, akwai zikirin da za a bashi da a lahira zai ma masa yawa, zai zo ya masa yawa a kasa ma biyan sa abin da ya yi na zikirin saboda yawansa. Babu abin da za ka yi ka biya haƙoƙin Ubangiji da suke kanka. Ni'ima ɗaya daga cikin manyan ni'imomin da Allah ya wa ɗan adam ba zai iya biyan su ba. Lokacin da ɗan adam yake cika baki cewa ya kashe kuɗi mai yawa akan hidimtawa addinin Allah, yaqulu ahlaktu malan lubada, Allah ce alam naj'al lahu aynay wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu an-najdayn falaqtahama al-aqaba. Yana ta ya kashe maɗuɗiyar dukiya, yana wani tinƙaho, yana cika baki, yana hura hanci. Allah ce alam naj'al lahu aynayn, wai zo mu sa masa ido biyu ba, nawa zai sai ido ɗaya? Nawa gare shi zai iya sayo kansa ido ɗaya? A ce duk ya ba da abin da yake iya mallaka ko a tsiyaya masa da ido ɗaya zai bayar, dan ya san in aka tsayar da idon nan ba abin da zai samu ya so idon nan, sai dai a masa na roba ko a sa masa na tinkiya. To har biyu Allah ya masa, ya sa masa harshe da za a datse wani ɓangare na harshensa shikenan fa ya samu matsala, kuma ba inda zai je a duniya a jona masa ya dawo yadda yake. Duk jone-jonen da za a yi, ko za a so gulu ne a liƙe. Wa lisanan wa shafataini, da leɓa guda biyu. Sannan uwa uba wa hadainahu najdai, muka nuna masa hanyoyi biyu, hanyar alkhairi da hanyar sharri. Ce ga hanya mai kyau, ga hanya mara kyau. Saboda haka ɗan adam ba zai iya biyan ni'imar Allah ba, duk abin da kuwa zai na bautar Allah, duk abin da zai yi sai dai yayi kuma ya jira wata baiwar ta Ubangiji kuma da wata kyautar ta Ubangiji kuma ya karɓa ya sa shi a aljanna. Shi yasa annabi ya ce lan yudkhila ahadan amaluhu aljanna, ba wani da aikinsa ne zai shigar da shi aljanna, babu shi. Sabai suka ce wala anta ya rasulullah, hadda kai ma ya ma'aikin Allah? Ya ce wala ana hanni illa an yataghammadani Allah bi rahmati, sai dai Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Saboda haka ya riƙa ganowa cewa abin da yake yi na bautar Allah da haƙoƙin Allah da suke kansa ba zai iya sauke su gaba ɗaya ba. Wa annahu la sabila lahu ila istikmali hatayn alquwwatayn illa bi ma'unatihi. Ya riƙa jin cewa ba shi da hanyar da zai cika waɗannan ƙarfi guda biyu sai da taimakonsa, sai da taimakon Allah. Saboda haka ba zai iya samun ilimi da sanin Allah yadda ya dace ya san shi ba sai da taimakon Allah. Ba zai iya samun aiki da iliminsa ba sai da taimakon Allah. Ya riƙa jin buƙatuwa zuwa ga taimakon Allah. La haula wala quwwata illa billah. Babu wata dabara, ba wani ƙarfi sai tare da Allah. Shi yasa in aka ce hayya ala salah, hayya ala fala, aka shar'anta mu ce la haula wala quwwata illa billah. Ana kiranka zuwa ga sallah, ana kiranka zuwa ga babban rabo. To sai aka ce ka riƙa cewa la haula wala quwwata illa billah. Babu wata dabara ko wani ƙarfi sai tare da Allah. Ma'ana dabara ta da ƙarfi na ba shine zai sa in ansa kiran nan in je in sallah ba. Ko da sun fi ni dabara, sun fi ni ƙarfi, ba za su ansa ba. Saboda ka taimakon Allah ne zai sa in ansa wa mai kiran nan Dan in samu rahamarsa. Saboda haka bawa ya riƙa jin wannan yana buƙatar taimakon Allah. Shi yasa aka shar'anta mana cikin karatun Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bautawa kuma kai kaɗai muke neman taimakonka, saboda ka ji cewa bautar da kake yi ɗin nan in ba da taimakonsa ba za ka iya yin ta ba. Me kake da shi da saura ba su da shi, waɗanda su ba sa bautar? Irin halittar da aka yi maka irin ta aka yi musu. To kai ma taimakon Allah ne yasa ka zama mai bautar Allah. Wani yana nan duk abin da kake da shi na gaɓoɓin halitta duk yana da shi, amma ɗan jahannama yake kiran kansa. Me ya rasa cikin abin da Allah yake halittar ɗan adam da shi ya baka bai bashi ba? Kana da kai, kana da kai, shi ma yana da kai, kila kansa ma rangwaɗe ya fi naka. Kana da ido, yana da ido, wataƙila ma idonsa dara-dara. Kana da hanci, yana da hanci, kana da ciki, yana da ciki, kana da hannu, yana da komai da kake da shi yana da shi, amma shi gashi na ɗan jahannama ne. To ashe kai da Allah subhanahu wataala ya sa ka zanto mai bautawa Allah, wata baiwa ce nan ta musamman yayi ya zaɓa ya maka. Yasa Allah ce laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikmata wa yuzakkihim wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah subhanahu wata'ala ce haƙiƙa Allah ya yi wa muminai baiwa, ya yi musu baiwa, ya musu kyauta ba ƙanƙanuwa ba, ita ce minna ɗin. Yayin da ya aiko musu da manzo daga cikinsu, ko dai daga jinsin Larabawa, idan muminun ana nufin Larabawa, ko kuma daga jinsin ɗan adam, ya aiko mala'ika ko aljani ba, aiko daga jinsin kai ɗan adam don ka samu abin koyi. Saboda haka babu wata hanyar da ɗan adam zai iya cika samun cikakkiyar wannan ƙarfi na ilimi ko ƙarfi na aiki sai tare da taimakon Allah. Fa huwa mutarrun ila an yahdiyahu as-sirat al-mustaqim alladhi hada ilayhi awliya'ahu wa khassatahu. Don haka ɗan adam yana matse, a matse yake zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da shi zuwa ga tafarki madaidaici, tafarkin da ya shiryar da masoyan waliyansa wa khassatahu da bayansa na musamman. Wa an yujannibahu al-khuruj an dhalika as-sirat. Allah ya nesantar da shi, ya tsirar da shi daga fita daga wannan hanya, imma bi fasadin fi quwwatihi al-ilmiyya fa yaqau fi ad-dalal, ko dai ta hanyar lalacewar ƙarfinsa na ilimi, ƙarfinsa na ilimi ya taɓarɓare ya lalace, don haka ya faɗa cikin ɓata, wato yin abu da ka da fagamniya da rashin alƙibla. Wa imma fi quwwatihi al-amaliyya fa yujibu lahu al-ghadab, ko kuma ƙarfinsa na aiki da abin da ya sani ya lalace, gashi ya sani amma ya kasa aiki da abin da ya sani, za ka ya faɗa cikin fushin Allah. To waɗannan abubuwa guda biyu, wannan ƙarfi guda biyu, ƙarfi na ilimi da kuma ƙarfi na aiki, Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya yi maganganu a kansu a wurare daban-daban a littattafansa, amma a littattafai guda biyu a nan ya fi yin sharhinsa bayan wannan da muke karantawa a nan. Littafi na farko, Tariqul Hijrataini wa Babu Sa'adataini. Littafinsa Tariqul Hijrataini wa Babu Sa'adataini. A cikin wannan littafi juz'insa na farko shafi na 397 har zuwa na 399 da ma shafuffukan da za su zo gaba, ya yi magana akan wannan. A cikin wannan shafuka daga 397 zuwa 399 ya yi nuni zuwa ga cewa tafiya zuwa ga Allah, Tafiyar ɗan adam zuwa ga ubangijinsa ba za ta yiwu ba sai da waɗannan ƙarfi guda biyu, alquwwatul ilmiya wal quwwatul amaliyya, ƙarfi ta fuskar ilimi da kuma ƙarfi ta fuskar aiki. Yana cewa wanda zake tafiya zuwa ga Allah, zuwa gidan lahira, kai da ma duk wani mai tafiya zuwa ga wata manufa, tafiyarsa ba za ta yiwu ba ya isa zuwa ga manufarsa sai da waɗannan ƙarfi guda biyu, ce ƙarfi na ilimi da ƙarfi kuma na aiki. Ya ce ƙarfin ilimin nan shi zai ba shi daman ganin zangon tafiyar da yake, ya san ina yake bi, yaya hanyar da yake bi take, akwai hawa da gangara, akwai kwari, akwai rami, akwai kwazazzabo, shin hanyar nan lafiya take ko a hanyar nan akwai ɓarayi ko akwai ɗan fashi ko wasu miyagu, shin zangon abin da tafiyar nan zango nawa take da shi, gurin tsayawa a huta nawa take da shi. Sai yana da wannan ilimin. Saboda haka sai ya san hanyar da zai bi, ya san irin abubuwan da zai ci karo da su a hanyar, ya san tsawon tafiyar, ya san kuma irin hanyoyi da suka kakkauce mata wanda in ya zo ba za su ɗauki hankalinsa ba, ya saki hanyar ya bi su. Duk inda ya zo inda yake da wani road cross, wani takato na hanya, zai san cewa to yanzu hanyarsa ga inda take, ba zai bi wannan dama ko hagu ba. Duk sai ya san wannan. Wannan shine alquwal ilmiya din, sanin hanyar da zaka da inda zaka da gurin wanda zaka. Shine malam yake cewa quwwatuhul ilmiya kanurun azim biyadihi yamshi bihi fi lailatin azimatin muzlimatin shadida. Yace wannan ƙarfin na ilimi da yake tare da shi kamar fitila ce a hannunsa wanda yake tafiya da ita a cikin duhu, duhu mai tsanani. Yace fa huwa yubsiru bidhalika an-nur ma yaqa'u al-mashi fi adh-dhulmati fi mithlihi min al-wihad wal matalif. Da wannan hasken yake tafiya, yake ƙoƙarin kuma yayi amfani da shi ya kauce wa dukkan wani abin da zai ci karo da shi wanda zai iya jefa shi cikin halaka, kamar ramuka da kwazazzabai da abin da zai iya tuntube da shi na duwar watsu, ko ya ci karo da su na bishiyoyi, ko ya taka su yi masa rauni kamar ƙayoyi da sauransu. Wannan hasken duk shi zai ba shi dama ya ga waɗannan abubuwan idan ya zo ya kauce musu, ya tsallake musu, ya san yadda zai tsallake su ko ya ratsa ta cikin su ya wuce. Wa yubsiru bidhalika an-nura aidan a'lam at-tariq wa adillataha al-mansubata 'alayha fala yadillu anha. Da wannan hasken na ilimin da shi kuma zai iya gane alamomin da aka sa akan hanya, alamomin da ake sawa akan hanya waɗanda suke nuna wa mai hanya hanyar da zai bi da inda zai je da irin tsawon tafiyar da ya ci, abinda ake cewa milestones, abinda ake sawa akan hanyoyi wanda suke nuna matafi hanyarsa don kada ya saki hanya. Mala ya ce fa yakshifu lahu an-nura an amrayn, abubuwa bi hasken nan yake nuna masa alamar hanya da inda zai bi da kuma abubuwan da zai kaucewa akan hanyar nan wanda shiga cikinsu zai zama halaka. Sannan ya ce wa bil quwwati al-amaliyya, ƙarfinsa kuma na aiki da yake tare da shi na irada, wannan kuma ita ce tafiyar kanta, ita ce tafiyar kanta. Domin wancan ilimi ne, kana iya zaunawa ma watakila a yi maka maf, ka ɗauki taswira ta hanya duk ka gaggani, a yi nan hanyar in aka zo akwai nan akwai wani rami, can akwai wani gurin tsayawa a huta, a sha ruwa, a yi bacci, a ci abinci, can gurin duk zai iya gani watakila a taswira. Watakila Google Map ma yanzu duk zai iya nuna masa. Saboda zai iya samun wannan ilimin yana zaune. To amma kaga ba tafiya yake ba. In zai shekara yana karanta wannan taswira ba inda zai motsa, ba ta kai shi ba, sai ya tashi ya motsa. To alquwwatul amaliyya shine wannan tafiyar ita kanta, haƙiƙanin tafiyar. Shine amalul musafir, abinda shi matafiyin zai aikata. Saboda haka yayin da ya ga hanya to ya ɗora ƙafa sai ya kama bi.
Yayin da ya ga kwazazzabo ko rami, ya kauce masa. Yayin da ya zo gurin da ake ɗan zama a huta, ya zauna ya huta. Wannan tafiyar ita ce alkowa al'amaliya, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake faɗa, ya ce wa kadhalika as-sa'iru ila rabbih idza absara at-tariqa wa alamaha. Yayin da ya ga hanya, ya ga alamomin hanya, ya ga guraren da za a iya tuntube, da wajen da yake kwari ne, da gurin da yake hanyoyi ne ‘yan ƙanana sun fita, to faqad hasala lahu shatru as-sa'adati wal falah, ya samu rabi, rabin cin nasara da samun rabauta. Yayin da Allah mutum ya bashi ilimi, ya san Allah, ya san mahaliccinsa, ya san kaza, ya san kaza, ya san, to ya samu rabi. Wa baqiya alaihi shatr al-akhar, sauran rabi ya yi saura a kansa, wa huwa an yada asahu ala atiqihi wa yushammira musafiran fi at-tariq qati'an manazilaha manzilatan manzilatan. To shine sai kuma ya ɗau sandarsa ya dora a wuya, ya kama hanya, ya zage dantse, yayi ta tafiya, yayi ta tafiya, yana yada zango bayan zango har ya kai inda zai je. To wanda duk yake wannan tafiyar, akwai abin da za su ƙara masa ƙaimi, wanda idan yana kawo wa zuciyarsa zai cire masa jin gajiya ko ƙosawa ko kasala yayin da yake wannan tafiyar. Shine ya riƙa zantar da zuciyarsa duk lokacin da zuciyarsa ta fara gaya masa, ta fara nuna masa an fa gaji a tafiyar nan, ya kamata a ɗan tsahirta, kai tafiyar nan kwa za ta yiwu, kai wurin nan kwa da nisa, anya ma za ka cimma kaza. To akwai abin da zai riƙa zantar mata da zai rinka kwantar ma zuciyarsa, zai riƙa kwantar da zuciyarsa da shi, dinga nuna ma zuciyarsa an kusa, an kusa a cimma isa gurin da za a haɗu da masoya, gurin da za a haɗu da ni'ima, gurin da za a haɗu da farin ciki, gurin da buƙata za ta biya. Ya dinga sa wa zuciyarsa wannan. Sannan kuma ya riƙa gaya wa zuciyarsa cewa akwai maƙiya a baya fa, suna nan tafe fa, in na tsaya za su cin min, in na yi gaba, in na yi baya za mu haɗu, in na tsaya kuma za su cin min, saboda ka gara in ƙara gaba. To yana tuna cewa a bayansa akwai maƙiya sun biyo shi, suna son su dakatar da shi, in sun kuma haɗu da shi za su karya shi, su murtsike shi. To wannan zai sa ya ƙara ƙaimi. Yasa duk sanda mutum yake sa wa zuciyarsa cewa akwai wani abu na tsoro yana bayansa yana bin sa, to baya jin gajiya. Shi yasa mutumin da ya ga abin tsoro, zaka ga gudun da yake ba nashi ba ne, sai ka ga wata katanga da bai taɓa tunanin zai haura ta bai ya haura ta. Da yawa irin wannan abin ban tsoron lokacin da ake fitinar Boko Haram, kada Allah ya ƙara maimaita mana irin ta. Idan aka ce an ɗan samu wani hatsaniya aka tsorata, wani zaka ji ya ce shi bai san in san da ya tsallako gun nan ba, katanga ce amma tuni ya tsallaka ta, ya hau wani titi can, sai dai daga baya ya riƙa tunanin ta yaya aka yi ma iya tsallake katangar nan, saboda yana tunanin wani abu na halaka a bayansa. To yayin da za a nuna wa cewa inda zan je ɗin cike yake da ni'ima kuma masoya suna can suna jira na, nan kuma maki ne ya biyo ni a baya, in na koma baya za mu haɗe, in na tsaya zai cin mini, to za ka ƙara ƙaimi. To haka Ibn al-Qayyim yake faɗa, yake cewa to za ka yi ta gaya wa zuciyarka. Sannan Ibn al-Qayyim ya ambaci wato bambancin mutane, inda mutane suka sha bamban dangane da waɗannan ƙarfi guda biyu. A nan dai cikin littafin Tariqul Hijratayn, shafin sa na 400 zuwa 402, juz'i na 1, yake cewa daga cikin mutane akwai wanda yake da alquwwatul amaliyya, afwan, alquwwatul ilmiyya, yana da ilimi, Allah ya bashi ilimi, wannan ƙarfin da ake magana yana da shi, ilimin da yake nuna masa hanya, yake nuna masa duk irin abubuwan da wannan hanyar take ciki, da kwazazzabanta, da kwarinta, da tudunta, da hawa da gangara, da duwatsu, da ƙaya, da rashin wato zaman lafiya a hanyar ko zaman lafiya, duk wani abin da ya shafi hanyar ya san shi.
Wa takunu hadhihi alquwwa aghlab alquwwatayn, amma wannan ƙarfin shi yafi ɗayan ƙarfin, shi yafi ƙarfin aiki a gurin sa. Wa yakunu da'ifan fil quwwati al'amaliyya, amma ta ɓangaren aiki kuma sai zanto mai rauni, baya da quwwa amaliya sosai, tana da rauni. Yubsiru alhaqa'iqa wa la ya'malu bi mujabiha, zai ga gaskiyar gata nan amma ba zai aiki da ita ba, ya santa amma ya taki. Wa yara almatalifa wal makhawif wal ma'atiba wa la yatawaqqaha, zai ga halaka ga dangada, ga abin da in yayi halaka ce, amma ba zai ƙoƙarin kauce masa ba, ido rufe zai yi wannan abu duk da ya san halaka ce. Malai ce fa huwa faqihun ma lam yahdhur al-amal, mai ilimi ne matuƙar aiki bai zo ba, ba a zo wajen aiki ba. Fa idza hadara al-amal sharaka al-juhala fi at-takhalluf, in aka zo gurin aiki to shi da jahilai ba bambanci, shi da jahilai ba bambanci. Ya kamata ya zanto ya bambanta da su tunda shi yana da ilimi, amma in aka zo wajen aiki ba su da bambanci. To shine sai ya ce wa hadha huwa al-ghalibu ala akthar an-nufus al-mushtaghilati bil ilmi. Ka duba wannan magana yana yin ta tun a ƙarni na takwas, tun a ƙarni na takwas, yau muna ƙarni na 15. Yake cewa kuma wannan ɗabi'ar ita tafi yawa a wurin masu neman ilimi, cewa ga ilimin amma kuma ta ɓangaren aiki babu, ga ilimin amma babu, akwai alƙuwal ilmiya amma babu alƙuwal amaliya. Idan Ibn al-Qayyim a zamaninsa yana faɗar wannan maganar, in ya zo zamaninmu ko me zai ce? Ban san me zai ce ba. Idan ya ce a zamaninsu ma masu neman ilimin da ba sa aiki da iliminsu su suka fi yawa, in an zo wajen ilimi, maganar ilimi, za su ce su ba jahilai ba ne, amma aka zo wajen aiki da su da jahilan ba bambanci. Sai ya ce wal ma'sum man asamahu Allah wala quwwata illa billah. Wanda kaga ya kuɓuta daga wannan sai wanda Allah ya tsare. Sannan sai ce wa minan nasi man takunu lahu quwwatul amaliyatu iradiyya, wani kuma zai zanto ta fuskar aiki da ibada da zuhudu nan yayi fice ba ya shi. Wa takunu aghlab alquwwatayn alayhi, ɓangaren aiki dai a ce ga wani abu ibada ce, to nan yayi fice, amma ba ta ɓangaren neman ilimi ba. Wa taqtadi hadhihi alquwwa as-sayra was-suluka waz-zuhda fi ad-dunya war-raghba fi al-akhirah, tunda yana son aiki to zai zanto koyaushe so yake ga abin da zai yi a ce gashi kaza lada zaka samu, gashi kaza zaka samu aljanna, in kai kaza gudun duniya ne, kaza kaza zaka same shi a nan koyaushe a haka yake. Wal jidd wat tashmira fil amal, zaka same shi mai ƙoƙari da zage dantse wajen aiki. Wa yakunu a'mal basar inda wurud ash-shubuhat fil aqaid, amma idan sai makancewa yake, zan makaho idan wata shubha ta zo ta shafi aqida sai ya kasa ganewa. Yanzu nan sai a sa masa shakka, sai a sa masa rudu, ya ma rasa ma me zai yi, saboda bai nemi ilimi ba. Gashi yana son addinin amma bai tsaya ya ji ga addinin ake yin sa ba. Dan haka duk wani ɗan abu da zai zo na shubha a aƙida sai ya makance, ya kasa gane wannan abu ƙarya ne, wannan abu gaskiya ne. Wal inhirafat fil a'mali wal ahwali wal maqamat, sannan aka zo maganar ibada, maganar wani matsayi, a nan kuma za ka same shi yanzu nan za a kawar da shi. Yanzu nan da an zo ana cewa in kai azumi ranar kaza, ranar kaza, kai karanta kaza, ka karanta kaza, za ka samu lada kaza, yanzu sai ka same shi gobe yana yi, sai ka same shi ya kauce hanya dauri, saboda san ibadar ce a zuciyarsa amma ba da ilimi ba.
Malai ce kama kana al-awwal da'if al-aql inda wurud ash-shahawat, kamar yadda na farko shi mai ilimi da baya aiki da iliminsa hankalinsa gushewa yake yi yayin da ya ga abin da ransa yake so. Abin da ransa yake so, abin da ransa yake so baya iya sa masa linzami. Saboda haka da zarar ya ga abin da ransa yake so sai shikenan, sai hankalinsa ya tafi, sai yayi, duk da gashi Allah ya bashi ilimi. To shine malam ya ce fada'u hadha min jahlihi wa da'u al-awwal min fasad iradatihi wa da'fi aqlihi. Shi wannan mara ilimi mai son ibada cutarsa daga jahilcinsa ne. Shi kuma wancan mai ilimi wanda baya aiki da iliminsa ya ce shi kuma cutarsa daga raunin iradarsa ne da raunin bacewar iradarsa da raunin hankalinsa. To sai ce wa hadha aktharu arbabil faqri wa hadha halu akthari arbabil faqri wat tasawufi as-salikina ala ghairi tariqil ilmi. Yace to wannan yawancin ma'abota sufanci su kuma an fi samun su a nan. Saboda haka za a bashi a ce ga zikiri, salatin annabi ne, ai lalace, istighfari ne, sai a lulluɓe abin kuma da wasu aƙidu sai ya karɓa kuma. Saboda shi abin da dama yake so shine bautawa Allah. Ga himma kullun zai yi, amma kuma ba ilimin da zai iya gane cewa yaya ake so yayi abin. Tunda ai akwai mutaba'a, akwai muwafaqatu shari'a, sai ka bi yadda annabi ya ce ayi, sai ka yi yadda Allah ya ce ayi, sannan abin zai zama karɓaɓɓe a gurin Allah. Saboda ka ga himmar yana son yayi, amma kuma ba tare da ilimi ba. Yace to su kuma a nan su suka fi yawa ma'abota bin hanyar tasawufi, bal ala tariqi adh-dhawqi wal wajdi wal ada. Kawai yaya yake jin ɗanɗanon abin, yaya ya ji abin a ransa, yaya zuciyar shi ta gaya masa, yaya ya samu al'ada ana yi, shikenan. Wannan ita ce hanyar da yake bi wajen bin wannan ibada ko wajen samun wannan ibada. Yura ahaduhum a'ma an matlubihi, za a ga ɗayansu bai san me yake nema ba. La yadri man ya'bud, da za a tambaye shi faɗi sifofin Allah kamar yadda suka zo a Alƙur'ani da hadisi, bai sani ba, dan ba su yake karantawa ba. Saboda kaga bai san wa yake bautawa ba. Wala bima za ya'buduhu, da me kake bautawa Allah, tunda bai yi ilimi ba. Duk abin da za ka samu yana yi na bautar Allah, in an ce a ina ka gano ko ina aka umarce ka da wannan, bai sani ba. Fataratan ya'buduhu bi zawqihi, wani lokaci ɗanɗanansa kawai yake bi, test ɗinsa yake bi, wa wajdihi, da abin da zuciyar shi ta gaya masa. Wa taratan ya'buduhu bi adati qaumihi wa ashabihi, wani lokacin kuma al'adar mutanensa, ya tashi ya saba mutanensa ana wannan abu, shikenan shi ma inna wajadna aba'ana. Min lubsin mu'ayyan aw kashfi ra'sin aw halqi lihya. Yazo ya same su suna wata ibada, in za a yi wannan ibada sai an saka wasu kayayyaki na musamman, shi ma ya tashi tun yana ƙarami ana sa masa, har ya girma yana sawa. Waye ya ce in zai yi wannan ibadar sai ya sa wannan kayan, wa ma ne ya sa shi wannan ibadar? Bai sani ba. Ko in za a yi ta wannan ibada sai an cire Bai iya kuɓuta daga tarkon waɗannan abubuwa da wadaular qawaƙi wal afat, ba dai irin abubuwan da suke datse mutane daga bin hanyar Allah ba, da cututtukan da suke iya gittawa mutum mai bin hanyar Allah, lakanat at-tariqu ma'muratan bis-salikin, da hanyar Allah ɗinan ta cika tab da masu binta. Amma yanzu mutum nawa ne suke binta? Su ne ‘yan kaɗan, wa qalilun min ibadiyash shakur. Walau sha Allahu la azalaha wa zahaba biha, da Allah ya ga dama da duk sai ya tafiyar da abubuwan da suke kawo cikas akan hanyar Allah, kowa sai ya bi Allah. Walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a, da ubangijinka ya ga dama duk wanda suke bayan ƙasa sai su yi imani. Saboda haka Allah bai so haka ba. Walakin Allah yaf'alu ma yurid, wal waqtu huwa kama qila sayfun fa in qata'tahu wa illa qata'aka. Al'amarin a hannun Allah yake, shi yake da ya ga dama. Lokaci kamar takobi ne, in baka datse shi ba sai datse ka. Saboda ka amfani lokacinka, ka tsaya ka san Allah, ka bi hanyar Allah. To wannan ita ce maganar da Ibn al-Qayyim yayi a cikin littafin sa Miftahu Daris Sa'ada. Ya nuna cewa hanyar Allah miƙaƙƙiya totar, ba wanda zai iya binta sai wanda yake da waɗannan ƙarfi guda biyu, ƙuwa ilmiya da ƙuwa amaliya, wanda akan haka ne ma ya gina littafinsa Miftahu Daris Sa'ada wa Manshur Wilayati Ahli al-Ilmi wal Irada. Akan waɗannan ƙa'idoji guda biyu Ibn al-Qayyim ya abin ɗin littafinsa, wanda a cikin wannan littafi ya kasa mutane gida huɗu dangane da waɗannan abubuwa guda biyu, sifofi guda biyu. Mutane sun kashi gida huɗu, da insha Allah a karatunmu na gaba za mu ji abin da ya faɗa dangane da kashe-kashen mutane akan wannan guda huɗu. Sannan kuma mu koma tushen maganar Ibn al-Qayyim inda ya ɗauko ta. Ya ɗauko ta ne daga littattafan malaminsa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Mai ishara zuwa ga wasu daga cikin littattafan Ibn Taymiyyah da shi ne ya fara bayani, ya fara fito da wannan fa'ida, wanda agunsa ne almajirinsa Ibn al-Qayyim ya ɗauko ya kuma faɗaɗa bayaninta a littattafansa kamar yadda muka ji. Da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.